Barka da zuwa kujerar Tsakar Gida TV. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa.
Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Wato rahoton da yake zo mana a can ƙasar Nijar, wato talakawa da masu gidaje magidanta suna ta murna, suna ta godiya, suna kiran sai Bazoum, sai Bazoum, yayin da ya rage ma shinkafa kuɗi inda take buhu jikka 12 na saifa, ya maido ta jikka 7 na saifa, inda magidanta suke ta murmushi suna dariya, suna ta buɗe baki suna kiran sai Bazoum, sai Bazoum, sannu dogo ɗan taskar. Rahoton da yake zo mana, dama an ce in ka ji kare na shinshina takalmi to ka tabbata ɗauka za ya yi. Magana ta hotel ta ƙara tasowa, wato yanzu ne magana ta ƙara tabbatarwa ta cewa tabbas za a gina hotel wanda za ta makule kuɗi na sefa, wato kimanin sefa 14,000 na saifa, yayin da talakawa suke ta ƙorafi. A nan ma ɓangaren mu sun turo mana da wasiƙu akan wannan magana. Yayin da Salisu Hamza wanda yake zaune a can garin Damagaram yake kiran haba Bazoum akan wannan kuɗi da za a ɓatawa a yi wannan hotel mana, Bazoum ka gina matalakawa gidaje. Kai da kace ka shiga lungu da saƙo na Nijar kana kiran ka san mulki wannan ka iya shi, ka san duk matsalolinsu ka sani, yanzu za ka zo ka tabka wannan ta'asa. Wato ko dai ba mu sani ba, tsohon mulki ne ya dawo mana Nijar, wato na shugaban ƙasa wanda ake makirari da cewa zaki. Wato yayin da talakawa Nijar suka ce ba zaki ba sai dai zaku, yake ce haba shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, ka duba wannan magana mana, ka gina makatta hotel kawai wurin kwanci su sha giya su kamata. Haba shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, kai da muke yabanka, muke ji da kai, muke ta maka kirari muna kiran sai Bazoum, sai Bazoum, ka zo ka tabka wannan ta'asa, ka gina makatta wato za ta makule kuɗi kimanin saifa 14,000 na saifa dala kuɗin ƙasar Nijar, wato saifa za ta makule miliyar 14, kimanin 14,000 na saifa za ta ci wannan hotel. Kama talakawa mana gidaje, yake cewa kama talakawa gidaje, wato za su alfahari da kai, ko ka bar mulki za su tunawa da kai akan wannan abin alfahari da kai. Wato rahoto na biyu da yake zo mana ya zo mana daga Hajiya Halima wadda take zamna a garin Arlit, take cewa haba shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, akan wannan kuɗi da zaka ɓatawa kama Diftoti Hotel yoto, ka gyara mana hanya tsakanin Agadez da Arlit, wadda yake in ka mana ita ba za mu taɓa mantawa da kai ba har ƙarshen rayuwar mu in kan mana wannan hanya, saboda muna shan wahala. Yayin da kuma rahoto na da ke ƙara zo mana, wato ya zo mana daga wani mazaunin nan ƙasar Algeria, wato Abdu Muhammad, yake cewa haba shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, wannan kuɗi da za a ɓata a makatta hotel, yake cewa Bazoum Muhammad ka taimake mu mana, ka kiraye mu mu mazamna ƙasashen Libya da Algeria da Cote d'Ivoire da Ghana da ina, yace ka kira mu ka zo ka ba mu jalli da wa'annan kuɗi da zaka gina wannan hotel. Kai fa kace ka san matsalolin 'yan Nijar, ka yi komai. Yace me yasa kake cewa a lokacin nan ga program ɗinka ka zo da shi, me yasa baka faɗi wannan program na yin hotel ba? Wato wasiƙan mata gaba ta fito daga hannun Abdurrahman Muhammad, mazaunin ƙasar Nijar da yake zamne a yanzu a ƙasar Algeria. Yake ce haba Muhammad Bazoum, akan wannan kuɗi da za a ɓata wa a Madiftoti Hotel, ya ce Muhammad Bazoum ka dube mu, ka dubi cikin halin da muke ciki, muna safa da marwa a ƙasashen da ba namu ba tsakanin Algeria da Ghana da Libya. Ya ce Muhammad Bazoum akan wannan kuɗi da za a yi hotel ka kira mu mana ka ba mu jalli, ba za mu sake fita ko ina ba, za mu zamana cikin ƙasa kuma za ka alfahari da mu. Wasiƙa ta gaba ta fito mana daga hannun Amina Garba wadda take zamne a garin Damagaram, take ce haba shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, akan wannan hotel da za a gina wa Muhammad Bazoum kuɗi wannan ka taimaka ma almajirai da su mana a rage yawan almajiranci, ka gyara mana titina da asibitoci da ilimi namu na boko. Wato wasiƙa ta gaba ta fito mana daga hannun Muhammad Salihu wanda yake zamne a garin Tawa, yake cewa Muhammad Bazoum akan wannan ƙuduri naka na gina babban katafariyar hotel, wannan yayi daidai domin za ka kankaro mana mutuncin ƙasar mu wato Nijar. Allah ya mu dace.
Wato shi kuma a ɓangaren nashi shahararren ɗan adawan nan wato Bashir Muttari ya yi tsokaci akan wannan magana ta gina hotel.
Miliyar 14 aka hudda don a gina wa deputoci otel. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin ƙasar da aka jima ana cikin matsalar ruwa, ƙasar da babu isassar wutar lantarki, ƙasar da ilimi bai wadaci yaranmu ba, ƙasar da babu kalasoshi, a ƙasar da yaranmu ke karatu a zana, ƙasar da ma'aikatan gwamnati ke kuka wajen samun albashi, ƙasar da babu isasshun likitoci, ƙasar da babu gadaje a likitoci. Nan ga a cikin Hopital de Niamey, babban hopital ta cikin Niamey, nan ga Hopital National de Niamey, za ka iske mara lahiya na kwance a bisa kan tabarma. Za ka iske bayan Allah suna laɓa-laɓa a cikin ruhuna. Za ka iske bawan Allah cikin sal ɗin da yake ko ventilator ɗin ƙwarai babu, sai an ɗauki wani abu ana hulhulta mishi. A cikin ƙasar da muke da matsaloli da dama irin wa'inga. Muna cikin wannan ƙasar tamu ta Niger da sai ka zagaye ƙauye, duk girman ƙauye ka zagaye shi da ket za ka samu paracetamol ko kuma abdiga da za a maka magani. A cikin irin wannan ƙasar ce za a huda wajen miliyar, miliyar ba ma miliyon ba, miliyar 14 wai don a gina otal ga deputoci. La ilaha illallah. A cikin ƙasar daga almajirai a ko'ina, wasu su kwana a kan titi, wasu kuma su kwana a jibji. A cikin irin wannan ƙasar, a cikin ƙasar da muke buƙatar a gyara mana hanyoyi, hanyoyin ko'ina sun rugube cikin garin Yamai, ba ma cikin garin Yamai ba, hanyoyin da suke bulaguro ma ka tafi wani gari a cikin ƙasar mu ta Nijar duk sun rugurgube. Amma a ce a cikin wannan ƙasar ne za a huda wajen miliyar 14 don a gina wa wa'yansu otel. A cikin ƙasar da sojojinmu ba su da kayan aiki na zamani, za a ɗauki miliyar 14 don a gina wa wa'yansu otel, don a gina wa deputoci otel. Lalle Nijar muna da aiki babba. Alhalin yau kowane depute yana da babban gidan shi, yana rayuwa cikin wadata. Menene amfanin wannan shugabanninmu? Menene amfanin wannan shugabanninmu? Shin wai Nijar ƙin ce muke so mu hudda daga cikin matsalar da take ciki, ko kuma muna so ne mu ƙara jefa ta cikin wata matsalar wanda mu da kanmu za mu jefa kanmu? Ni President Bashir Mutari ban ga amfanin gina wannan otal ba. Ban ga amfanin gina wannan otal ba ko kaɗan. Ba ta da amfani a gare ni, ba ta da amfani da 'yan ƙasa, ba ta da amfani ga talakawan ƙasa, ba ta da amfani ga kowane ɗan Nijar. Yau a gaya mana a cikin ƙasar Nijar, wani deputy ne bai da gurin kwanan shi, wani deputy ne wanda bai ajiye babbar villa ba tashi ta kanshi wanda ke kwana, wani deputy ne wanda bai yawo cikin babbar mota. Za a zo a ɗauki wangan maƙudan kuɗi a zuba wai don a buɗe musu otel, alhalin ga matsaloli jirgin cikin ƙasa waɗanda ya kamata a ce su ne gwamnati ta waiwaya domin a gyara, amma ba su ba ake yi. Wani otel za a gina, alhalin kowane deputy na da gidan shi. Otel ɗin in an gina don su kai karuwansu ne ko kuma don a je a yi ta karuwanci guri ya zama matattara karuwai. Ya kamata gwamnati ta duba wannan magana, ya kamata kuma gwamnati ta san wani abu ya kamata a yi domin a ma talakawa adalci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Barka da zuwa kujerar tsakar gida TV. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa.